Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin, inda za mu fara da tambayar wata baiwar Allah da ta ce Allah ya yi wa kakarta rasuwa, ta rasu ba ta da mahaifa ba kuma ba ta da miji kuma, sai dai 'ya'ya guda biyu mata da ta bari, sannan tana da ƙanne guda uku. Take so ta san da Allah ya rabon gadonta zai kasance.
To, rabon gado ba a yin sa da fatawa. Rabon gado sai dai a kai ma alƙali, saboda akwai wasu ƙarin bayani da alƙali zai nema.
Haka.
Wataƙila wannan ƙarin bayanin ba za su yiwu a yi fatawa a kansu ba. Akwai shahadatul mauti, akwai shahadatul mulki, akwai kuma shahadatul nasabi. Kin ce suna da 'ya'ya biyu, me ya tabbaci 'ya'yan nata ne? Kin ga sai alƙali ya buƙaci a kawo masa shaidar 'ya'yanta ne. Kin ce tana da dukiya, me ya shaidar dukiyar ta ce? Kin ga in alƙali ne sai ya nemi a kawo shaidar wannan dukiyar. Kin ce ta mutu, me tabbas ɗin ta mutu? Kin ga alƙali sai ya buƙaci ya tabbatar ta mutu, tunda ba a raba mutum gado yana da rai. Sannan ba a raba abin da ba nasa ba. Sannan akwai bashi, akwai wasiya, kin ga sai an bincika wannan. Akwai bashi, ana binta bashi, ta yi wasiya.
Duk sai an bincika.
Duk sai an bincika. To kin ga abu ne da fatawa, shi yasa malamai suke ganin in dai ba ɓangaren ilimi za a yi maka ba, to a babin gado kamata ya a kai shi gaban alƙali, a kai shi gaban hukuma. Duk in aka nemi waɗannan bayanai sai sun kammala, sannan alƙali yake cewa to lalle to wannan mata tunda ta rasu tana da 'ya'ya guda biyu, ai an san 'ya'ya guda biyu in dan ba namiji kaga su suna cin, wato suna cin 2 bisa 3 na dukiya. Kaga za a ba su 2 bisa 3. To wannan ɗayan da aka ba su 2 bisa 3, ɗayan da ya rage, kamar a ce miliyan 9 aka bari, su suna da miliyan 6, kaga saura uku. To wa fi cancanta a bashi ukun nan? Kaga za a duba cikin asibai, shine alƙali duk zai bincika waɗannan, ya samu hajabu iskatin da hajabu naqalin, wa ya tsara wani, waye inda wani baya cin gado, wa ya kamata, wa ya cancanta a ba wannan adadin. Tunda sananne ne cewa mace ɗaya tana cin nisifi, masu cin nisifi su biyar ne. Kaga akwai shaƙiƙiya tana cin nisifi, akwai ya tana cin nisifi, akwai li'abiya tana cin nisifi, akwai kuma miji shi ma matarsa ta rasu ba ta da ɗa ba ta da jika yana cin nisifi, sannan akwai kuma ‘yar ɗa ita ma tana cin nisifi. To kaga waɗannan masu cin nisifi ɗin, kaga duk sai an bincika su an gani. Sannan akwai masu cin 2 bisa 3, duk mata ne. ‘Ya'ya mata guda biyu, shaƙiƙai mata guda biyu, li'ammai mata guda biyu, jikoki mata guda biyu, ‘ya'yan namiji. Kaga waɗannan duk suna cin wato nisifi a cikin dukiya. To kaga wannan duka alƙali sai ya bincika kafin ya yanke hukunci. Saboda haka wannan matsalar gado shawara a kai ta gaban alƙali.
Masha Allah.